Fa sun yi kyau.
Ankon ƙawata Fa'iza ne, 12,000 ne kaɗai, ba tsada.
Ke dai wallahi ba ki soyayya ta Allah ta tsakani da Allah, wallahi tallahi.
Kana nufin zan ji kunya cikin ƙawaye na?
Duk da wannan ankon da na saya miki guda uku, still kina neman wani abu a hannuna?
Wallahi baka isa ba, dan ba zan taɓa zama zakkan ƙawaye ba.
Wannan irin gasurogo ne kai? Ya za ka gaya mata abin da baka da shi ba mu da shi?
Ashe duk lokacin da bawa ya kallafa wa rayuwarsa son wani abu, musamman idan wannan abin bai da gurbi a shari'a, to ƙarshensa da na sani ne da nadama. Abokin damo fa guza, abokin ɓarawo ɓarawo ne.
Auren ƙawata za a yi, aminiyata kuma 'yar uwata. Ba ku da nisa da wajen.
To ina gate pass?
Kin ga gate pass. Idan kin zo da shi a baki ki shiga, in baki zo da shi ba kuma a yi miki checking out.
Kun ga atamfanmu, ga leshi, ga shadda, su ne ankon bikinmu. Wacce kuma ba ta da halin yi, to ta yi wannan atamfar guda ɗaya, domin ita ce gate pass ɗinmu na shiga wajen fatinmu. Duk wacce ba ta yi ba, ba ita ba shiga wajen fatinmu.
Gaskiya ni dai ina da shawara.
Saurara da Allah, zauna. Nan ba zauren karɓar shawara ba ne.
Ankon biki. Ta yi amanna da rubabban shawarar ƙawayenta. A dole ranar aurenta sai an cashe, ƙawayenta sai sun washe, magabtanta sai sun lashe, ankon bikinta sai ta kwashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Lalle da tukura da bako duk umbutawa.
Hankalina ne ke kwanciya saboda matsalolin da suke faruwa.
Sadaki ne shine ya fi ɗaga min hankali, kuma wallahi kuma ban da ko sisi.
Ba ka gudun surutun mutane?
Ankon biki.
Ba na so ƙawayenmu su gane halin da ake ciki. Insha Allah ba za mu ji kunya ba, kuma fati ba fashi.
Ta sa kanta cikin wahala, bata ci nanin ba, nanin ta ci ta, bata ci kasuwa ba, rumfa ta danne ta, bata fita ruwa ba, tana shirin matsa zani. Ankon biki.
Ko ɗanyen mai kike sayarwa, ba za ki ci ribar 150,000 a awa ɗaya ba.
Ka fitar da ni kunya daga wajen ƙawaye na.
Wannan ga makaho kenan.
Ankon biki daga kamfanin Miya Entertainment.
Kai hannu zaka ji baka ce ma tsohuwar banza, to kaga tsohuwar banza nan, wata hidan banza, wata maka tarbiyyar banza.
Ya isa.
Kai na so ka manta cewa surukar ka ce? Na so a ce ka kafa ma fuska ta tarihi, ni ma da sai in kafa maka tarihi, in bugi uwarka har ta fitsari gaban ka.
Aike daga yanzu sunan ki uwar kunama mai haihuwar dan sharri, kuma a ƙarshe ya kashe ta. To ki sani kin haife ni a sharri, kuma ni ce ajalinki a rayuwa.
Ankon biki. Labarin tsarawa Awal Damsa, jagoran Isha Eman. Ankon biki.
Kada ka yankan min tikitin shiga duniya.
Banza a banza, busar sarewa ma ta fi maganganun ki daɗi a kunnuwana.
Ankon biki. Shiryawa Muhammadu Mai. Ankon biki.
Wannan bai dace ba. Mu kuma a ganin mu hakan ne ya
Mataimakin mai ba Murtala. Ankon biki. Ɗaukar Ansar Abdulkadir da Abbas Abdullahi Mai Dala. Ankon biki. Umarni Alaikum Zak Sak.
Ni Malam Dabara.
Na dakata. Kada a ɗaura wannan abu. Idan kuma har an riga an ɗaura, to a take anan zan sake ta saki.
Kai! Amma wannan a cikin mahaukatan ma ofisa ne.
Ankon biki yana nan fitowa.
Ni da Lukman muka zauna muka yarjejeniya akan zai sallama min Hajara, ni kuma zan sallama masa ki. Mun yi haka ne ba don komai ba saboda ba ma so mu ƙara muku kishiyoyi.
Subhanallah. Wannan wace irin magana ce?
Ke matata ce.
Haba Lukman, ni fa mata Haidar ne. Haidar amininka.
Haidar. Shirin Babai International.
Ina so ki sani tsananin san da nake miki shi ya ja min ne irin wannan katobara.
Sai ka ce addinin kafirai?
Kar ki ɗaga murya mana.
Kuma babu wanda ya isa ya hana ni.
Haidar. Haidar.
Ka lalata min duniyata. Ka saka kokonto cikin neman aljannata. Ka halaka ni. Ka halaka iyayena. Ka halaka dangina. Ka kafa wa bayana mummunan tarihi na har abada. Wanda ba zai taɓa ganin rahamar Allah ba duniya da lahira. Allah ya lalata ka Haidar. Tsananta rayuwarka, ya rikita ma kwakwalwarka, ya hana ka jin daɗin duniya daga yau har ƙarshen rayuwarka.
Haidar. Haidar. Haidar.
Rayuwa da masoyiya daɗi, Riƙon yarda. Ta haka ake sabo cikin duso maza ki aje sanda. Ki ji ki bi ban yarda, daga haka zan shaida. Na baki so duka da na kikin haɗa ki bayyana ya fita.
Ke ni ba na riga na faɗa miki cewa na tsane ki. Ba na san ganin ku gaba ɗaya, na tsane ki.
Ana biya.
Kai jahili ne, duk jahilci na kafi ni.
Haka nake dawo jikinki da Allah.
Haidar.
Ina ma a ce haka farin ciki zai dawo a cikin zuciyata har abada.
Wanda fa yake gafartawa shi ka fanɗare mawa, ka nuna masa kai ma wani ne, haka ya fito na fito da shari'arsa. Kana tsammanin zaka iya tsere masa?
Irin ku ne kuke faɗuwa warwas a cikin aji.
Haidar. Labari da tsarawa Yakubu Yanku. Haidar. Ɗaukar Fatima Muhammad Sani. Haidar. Shiryawa Abba Abubakar Baba. Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Haidar ko?
Ni ne ya mai girma mai shari'a.
Haidar, me ya kawo ka a wannan lokaci da muke cikin shari'a?
Ni ma na kawo kaina ne.
Haidar. Haidar.
Shana. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ina gaya miki, ki yi taka tsantsan. Kun yi babban kuskure. Kun yi abubuwan da ba su dace ba.
Kuma yau ne na tabbatar da cewa ba ki da hankali.
In kina so ki nuna cewa wato ƙasa da dutse sun fi ɗan adam kenan, to ƙarya kike, ɗan adam yana da daraja.
Maciyin amana kawai. Kin ci amana ta kuma kin tozarta ni a duniya.
Shanaz. Innocent and beautiful, but looked upon as a prey. She is set up by some guys. MIS Productions Jos presents Nafisa Abdullahi in and as Shanaz, alongside the charming heartthrob Sadiq Sani Sadiq, the versatile actor Sadiq Ahmad, and the king of Kannywood, Ali Nuhu.
Ni masoyinki ne na hakika, a kullum ki rinƙa sa hakan a cikin ranki.
A duniyar nan babu wata soyayyar gaskiya. Duk ƙarya ce.
Zuciyar alkhairi har abada annuri da ina nan tare da ke zamar gurguza mai sharri.
Shanaz, Shanaz, Shanaz.
Babu irin tuggun da ba a shirya ba, amma yarinyar nan ta tsallake.
Sai na samu galaba a kan shi.
Babu wata magana da zaka gaya min.
Wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
Kai ne masoyin ƙwarai a gare ni.
Na tabbata zaman ku da shi ba zai cuce ku ba.
Zo ya ɗaki na.
Shanaz, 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 Shanaz. They form a team, all for the quest of a common goal. What is the goal and do they succeed? Find out in Shanaz. A Kabir Harun movie written by Diane Yusuf Khalid, produced by Mr. Junior, co-produced by Ishaq Ahmed.
Yaya a tunanina zan zo in zauna da mutanen kirki, a shaka rayuwarka yake?
To me amfanin zama da namiji irin ka?
To ko in har haka ne, kina tare da wahala.
Directed by Yusuf Khalid. Alhamdulillah.